An sace wayar tsohon minista Labaran Maku a kotun ɗaukaka ƙara. Amurka da China sun amince da dawo da tattaunawar soji. Za a binne gawarwaki 60 da ba a gano 'yan uwansu ba a Kaduna. An kashe fararen hula a tsakiyar Gaza. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Rahotanni sun bayyana cewa an zarewa tsohon ministan yaɗa labarai Labaran Maku wayarsa a harabar kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja a jiya Laraba. Tsohon ministan na cikin 'yan siyasa daga jihar Nasarawa da suka je kotun domin nuna goyon bayansu ga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar, David Umbugadu. Wakilan Daily Trust sun tattaro cewa yunƙurin ganin wayar ya citura, yayin da hadiman Maku suka bazama neman ta, amma ta ce, "Ɗauke ni a inda kuka ganni." Wasu mutane sun ta kiran layin da dama a ƙoƙarin neman wayar, amma ba a same ta ba kafin Maku ya fice daga kotun ya yi tafiyarsa. Shugaba Biden na Amurka ya bayyana tattaunawar su ta San Francisco da shugaban China Xi Jinping a matsayin shahararriyar ganawar da ake sa ran za ta kasance mafi alfanu a gare su. A lokacin da yake jawabi a wajen wani taron wanda Mr. Xi bai halarta ba, Shugaba Biden ya ce ƙasashen biyu sun amince su dawo da tattaunawar ayyukan soji a matakin ƙololuwa. Shugaban na Amurka ya ce musayar bayanai kai tsaye ba tare da ɓoye-ɓoye ba na da muhimmancin gaske wajen hana afkuwar matsaloli da rashin fahimtar juna a tsakaninsu. Mr. Biden ya kuma shaida cewa sun amince da daƙile shigar da ƙwayar fentanyl daga China zuwa Amurka. Sannan kuma ƙasashen biyu za su yi aiki tare wajen rage barazanar amfani da ƙirƙirarriyar basira ta Artificial Intelligence ko AI. Mr. Xi ya ce dangantaka tsakanin China da Amurka na da matuƙar muhimmanci ga duniya. To a nan kuma gwamnatin jihar Kaduna za ta binne gawarwakin wasu mutane 60 da ba a san masu su ba a makabartar Tudun Wada. Sashen lafiya na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ne zai ɗauki gawarwakin domin binnewa a makabartar layin Bashama da ke unguwar Tudun Wada. Mataimakiyar sashen lafiya na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Asma'u Sa'idu Adamu, ta sanar cewa za a binne gawarwakin ne a ranar Juma'a 17 ga watan Nuwamban da muke ciki. Asma'u ta ƙara da cewa za a ɗauko gawarwakin ne daga asibitin Gwamna Awan zuwa makabartar Bashama Road, ƙarƙashin jagorancin kwamishiniyar lafiya ta jihar Kaduna, Umma K. Ahmed, da shugaban asibitin Gwamna Awan, Dr. Gabriel Brown. Kamfanin dillancin labaran Falasɗinawa Wafa ya ce wani hari ta sama da Isra'ila ta kai ranar Laraba da daddare ya kashe kusan fararen hula 50 tare da jikkata gwammai. Wafa ya ce jirgin yaƙin Isra'ila ya kai hari wata unguwa da ake kira Sabra da ke tsakiyar Gaza, inda ya kai hari kan wani masallaci. Kamfanin dillancin labaran ya ƙara da cewa harin ya yi sanadin mutuwar mutum uku a makarantar Malaysian School da ke sansanin 'yan gudun hijira a Gaza, sannan wani ƙaramin yaro ya mutu a wani harin na daban a birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. Sojojin Isra'ila ba su ce komai ba game da iƙirarin, amma ta ce hare-haren da ta kai ta sama tun sun lalata cibiyoyin Hamas, sai dai BBC ba ta iya tantance sahihancin rahoton ba. A ranar Litinin, ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce mutum 11,240 ne aka kashe, ciki har da ƙananan yara 4,630, tun bayan da Hamas ta ƙaddamar da hare-hare zuwa Isra'ila. To duka-duka labaran kenan.
A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu lafiya.